Kar ya abin da ka so shi za a yi ta su ma ka dinga taɓa su ne suka fi so, ko ba ka so ka haƙura a yi wannan. To wannan hadisin yana lazumta mu in yi waiwayi ga ragabar 'yan makaranta. Su ne za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To bismillah kullum da ya su suke ji an rera, ita na ga muku babu a nasi, ya ga ba zan rera ba. Yadda nake jagoranci mukaddima haka za a yi jabul ba. Irin tafsiri sunni za mu yi, yadda ma ake ke ba wani majabaki ba a shaka za mu yi. Amma ba mu hana masu yi na su, sai dai 'yan salafiya dole ya haramta su yi sai sun kawo hujja. Dan yanzu su bid'a suke. Duk wani masalaban da ake jawo baki to bunnar man hadatha fi amrina hadha ma laysa minhu kullu muhdathatin kullu bid'atin kullu dalalatin. Ala duk masalaban da bai nemo hujjar majabaki ba to ya waje bai daina. In kuma ya ci gaba to da matsala dan finna. Muna nan muna jira wa majabakin annabi. Muna wani ya ce ba ku kusa bai san annabi ba ba su yi ba, sai mu ce ba ka musa bai san Qur'ani ba ba su yi majabaki ba. Ina ka zamo majabaki? Ta kuma ta shi kansa tafsirin irin turnukun da na kawo muku a zaman wancan shekara. Wanda suka ruɗe suka dinga haka kawai yana kawo mana mushkiloli na kadan warware su a jalan ba mu yadda ba. Na ja wato kenan sai an warware muku ba za ku iya ba, har za ku tawaye sai an warware. Ba ba kaki ba, ba da tsiya da tsiya tsiya za a warware. Innal mu'allima wan nadiba kilahuma la yansahani idza huma lam yukrama. Wa qna bida'ika in jafawta tabibahu wa qna bi jalika in jafawta mu'allima. To, ai babu ita. Wannan cewa shi tafsirin kansa ba a samu mana ba dalili.